يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, 'yan uwana da kuke taron mu ta wannan tasha mai albarka Wisal Hausa TV, muke karatun addini da ku, muke karatu kuma a cikin littafin Aujazul Khitab fi bayani mawqifi shi'ati min al-ashab, littafin da ke bayanin aƙidar Shi'a kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato matsayin 'yan Shi'a dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A karatuttukanmu na baya mun ji wasu matsayoya guda biyu munana da 'yan Shi'a suka tsaya dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda matsayi na farko shine riya cewa wai sahabban nan sun yi ridda bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matsayi na biyu mummuna shi kuma yana nuna a'a, yawancinsu in banda wani adadi da bai kai 10 ba, wai sun kasance akan munafirci, ba musuluncin hakika ba ne a zuciyansu, amma rayuwarsa. Shi kuma ya yarda ya karɓi da musulmin kirki da kuma ruba-ruba wanda ya yi da'awan musuluncin da baki, ba musuluncin yake yi da gaske ba, saboda akwai barazana da yawa a kusa da shi tsakanin Makka da Madina, da makiya da magabta masu son su ga musuluncin na ya koma baya, an rasa musulunci, an kashe Annabi, an kashe sahabbai. Don haka sai yake neman a samu bataliya bataliya, a samu sojoji, a samu wato zarata da za su ba da kariya wa musulunci. Shi yasa wai ya yarda, in ji su, ya karɓi musulmin kirki. Dama musulmin kirki ba matsala in ya zo karɓan musulunci, an ce a karɓe shi. To kuma ya gane wasu wai su ma munafikai ne, amma duk ya hada da su ya abinan. Bayan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake ce masa: ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim. Ka gani fa, Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ya kai wannan annabi, idan mata masu da'awan imani muminai suka zo maka, suna so su shiga musulunci, suna so su karɓi musulunci, su zo su ce ba za su yi shirka da Allah cikin komi ba. Idza ja'aka almu'minatu, idan muminai suka zo maka, yubayi'naka, sun zo su maka mubaya'a, ala alla yushrikna billahi shay'an, akan ba za su hada Allah da komi ba, wala yasriqna, ba su yi sata ba, wala yaznina, ba su yi zina ba, wala yaqtulna auladahunna, ba za su kashe 'ya'yansu ba, wala ya'tina bi buhtan, ba za su zo da wani laifi ba, yaftarinahu, da za su kirkire shi, baina adihinna, tsakanin hannayensu guda biyu, wa arjulihinna, da kuma kafafinsu guda biyu. In suka zo suka maka mubaya, suka ce sun gamsu da waɗannan abubuwan, ba su kaza, ba su ba shirka, babu sata, babu zina, babu kashe 'ya'ya, babu kirkirarrun abubuwan da za su kirkire su tsakanin cinyoyinsu da kafofinsu da hannunsu. Allah ya ce fa bayi'uhunna, in suka zo muka da irin wannan shar'in, to ka musu mubaya'a, wastaghfir lahunna Allah, ka nema musu gafaran Allah, inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai rahama. Kaga kenan abin lura din shine kaifiya, da wani kaif mutum ya zo, wani yanayi ya zo, yanayi ne mai kyau da ake neman a zo a irinsa. In suka zo maka cewa za su maka mubaya, amma za su ci gaba da shirkansu, za su ci gaba da kashe 'ya'ya, za su ci gaba da nan, ba za a ce musu mubaya ba. Idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yusrikna wala kaza wala kaza wala haka ayan tace, sai aka ce fa bayi'uhunna, ka musu mubaya'a in suka zo da wannan sharaɗi. To amma waɗannan yan Shi'an suka ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba maslahansa ba ne a lokacin wai ya tsaya yana tantance masu ikhlasi cikin imanin nasu, masu bin addini gangariya, tantagaryen addinin suke bi, da kuma munafikai wanda ya bayyana masa cewa su munafikan ne. A'a, dole dai ya karɓe su a wannan yanayin a farkon musulunci, saboda ya samu ƙarfin da zai iya magance barazanar da take fuskantarsa da kuma musulunci da kuma 'yan sahabbansa miƙaƙu, wato shiryayyu musulman kirki ɗin. To haka suka yi ta wannan maganganu. Muka kawo maganan Tustari a cikin littafinsa Ihqaqul Haq, muka bi bayanta da maganan Al-Hasanu Shirazi yana cikin malaman shi'an wannan zamanin, wanda shi kuma ya rubuta Ash-Sha'airul Husainiyya a shafi na 9 da na 10 da na 8. Muka kuma ƙaryata su, muka musu raddi. Sa'an nan muka kawo cikonsu na uku daga cikin maluman shi'a din, wanda shi ma ya faɗi mummuniyar magana, wanda a cikinta in ka kula zaka ga akwai tuhuma guda biyun ma. Akwai tuhuman cewa da dama daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wai sun yi ridda bayan rayuwarsa, bayan rasuwansa. Yana rasuwa sai suka yi ridda. Wannan kuma shine majalisi na ɗaya da muka yi halƙoƙi da yawa akai, raddi akan wannan shubhar. To a cikin maganar da za mu karanta ya yi wannan tuhumar. Sa'an nan kuma akwai tuhumar cewa da damansu a lokacin da yake da rai a cikin rayuwarsa munafikai ne su ba musulmai ba ne. Munafikai ne su ba musulmai ba ne. Mamakani a cikin littafinsa Tanqihul Maqal, mujalladi na shafi na 213, 213, yana cewa, yana cikin manya-manyan maluman shi'a na baya, yana cewa inna minal ma'lumi bid-darurati bi nassil ayatil karima. Lallai yana cikin abin da sanin sa larura ne, saboda ayoyi masu karamcin sun zo sun yi bayani a kansa, an samu ayoyi na Qur'ani sun yi bayanin sa, wujudul fusaqi wal munafiqina fi sahaba. An samu fasikai, an samu munafikai a cikin sahabbai. Muka ce a cikin sahabbai da ya ce fi sahaba, in za mu kaddara fi sufufi sahaba, a cikin sahun sahabbai su ma sun shiga sun kutsa kansu, ba ya dan cewa su ɗin sahabbai ba ne. A mutane suna gani a matsayin su na kaman sahabbai ɗin, haka ake musu gani gani, saboda ana zuwa sallah da su, ana duk abubuwa na zahiri da su, amma sun ɓoye kafirci da munafirci a zuciyansu. Kuma su ne irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa irin wannan munafikan Annabi ba zai yaƙe su yaƙi na takwabi ya kakkashe su ba, saboda kar mutane su ce inna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Su a zahiri tunda sun ga suna sallah a bayansa suna kaza, an samu irin wannan din, za su ce to in ya kashe ɗaya daga cikin su ya kashe sahabinsa. So in fi sahaba yana nufin fi sufufis sahaba, sun shiga su ma sun saji a cikin sahun sahabbai. Maganansa gaskiya ne, akwai ayoyi da suke nuna akwai munafikai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mujtama na Madina tunda musulunci yayi ƙarfi, to dama a nan ne ake zaton samun munafikai. A Makka ko kafiri ne zalla ko musulmi mumini zalla, sahun guda biyu ne. Da aka zo Madina daular musulunci ta kafu, sai wasu suke jin tsoron daular, sai suka shigo sahun musulman. A zahiri ake sallah da su, amma sallah ma ba santa suke yi ba, da kasala suke yi. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalilan. Ambatan su ga Allah dan kaɗan ne, ba su yarda da duk waɗannan abubuwan. Su dai kawai a zahiri suna bin musulmai ne duk a yi da su, har in ma za a fita yaƙi za a iya fita da su. Har wani daga cikinsu zai ce la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhalla. Madaukaka daga cikin mu za su fitar da makaskanta daga garin Madina. Wai yana nufin iri irin sa munafikai za su fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a garin Madina din in aka komo Madina. Allah ya ce izza din da buwaya ta Allah ce da manzonsa da kuma muminai, sai dai munafikai ba su sani ba. Suratul Munafiqun ta sauka su kutum tana bayanin sifofin munafikai. A Suratul Baqara an yi bayanin sifofin munafikai. A Tauba an yi bayanin sifofin munafikai. A taƙaice maganan cewa sananne ne a Madina an samu munafikai a sahun musulmai, a sahun sahabbai, wannan haka ne, su ma sun shigo don a tafi da su a zahiri, ba matsala kan wannan. Amma in yana nufin fis sahaba, mutum sahabi ne kuma ta gefe guda munafiki ne, ya tabbata sahabi ne na hakika. Sahabi kuma shine mallaqiyan nabiyya mu'minan bihi wa mata alal islam. To a ce wai sahabi ne kuma munafiki ne, a'a, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamar ka ce mutum kafiri ne musulmi ne, bai taɓa yiwuwa ba. Ko ya zama kafiri ko ya zama musulmi, dole ya zama ɗaya daga ciki. Don haka in za mu masa fassara mai kyau a maganar nasa, tunda ya ce nassin Qur'ani shi ya nuna, yana nufin musulmai munafikan sun shigo cikin sahun musulmai don a tafi da su a zahiri. Haka ne, ba mu yi saɓani da shi a nan ba. To inda muke da saɓani kuma za mu masa raddi din shine bal kathratuhum fihim, Mamakani yake cewa kathratu alfusaqi wal munafiqina fi sahaba, cewa munafikai da fasikai suna da yawa a cikin sahabbai. Wa urudul fisqi, da kuma aikata sabo, khuruj an ta'a yana ta bijirowa a cikin sahabbai. Bal lirtidad, ba ma fasikanci ko kuma munafircin ba, a'a, an samu riddali jam'in minhum fi hayatihi. Mutane da yawa daga cikin wai sahabbai sun yi ridda a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, an samu wasu sun yi ridda, A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har kuma shi da kansa ya fara yaƙansu, shi da kansa ya fara tura musu wasiƙa, su Musailima al-Kazzab da ya ce shi ma annabi ne, ya ce su Larabawa suna da Rahman ɗinsu, su ma Yamama can ƙabilarsa suna da Rahmanul Yamama. A taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tura masa wasiƙa cewa min Muhammadi Rasulillah ila Musailimatil Kazzab. Sa'an nan an samu wanda suka yi da'awan annabci a ƙarshen zamanin nasa, wanda Abubakar ya zo ya yaƙe su. An samu irtidad li jam'in min almuslimina fi hayati Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma su ma ba yawa suke da shi ba. Sa'an nan ya ce wali akharina ba'da wafatihi, kuma an samu wasu su kuma sun yi ridda bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan da ya ce bal kathratuhum fihim, yawansu, a samu hakan da yawa, a ce a samu munafikai da fasikai da yawa a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kan ba daidai ba ne. Sa'an nan in yana nufin wadda suka yi ridda a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa, ko kuma a'a wani jam'i mai yawa na wanda suka yi ridda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce suna da yawa, nan ma abin ba har can kamar yadda ya faɗa ba ne. Gabar da za mu ɗauka mu masa raddi shine yadda ya ce kathratuhum ay kathratul fusaq wal munafiqina fi sahaba. Akwai su, ba ma shakka, ayoyi sun tabbatar, hadisai sun tabbatar, amma ba masu yawa ba ne su waɗannan munafiƙai ɗin. Shine malam yake cewa wa qaulul Mamaqani bi wujudil munafiqina fi sufufi sahabati sahih, cewa a cikin sahun sahabbai an samu munafikai sun shigo sun yi kutse, wannan daidai ne. Lakin na za'amahu katharatahum min al-kadhib, cewa suna da yawa, wannan yana cikin ƙarerayin da yayi. Idh law kanu kathirin, saboda da munafikan a lokacin suna da matuƙar yawa, kama za'amahu wa aslafu, kamar yadda shi da waɗanda suka rigaye shi muka kawo maganan su, kamar Hasanu Shirazi, wadda a maganarsa zaka fahimci yana ƙoƙarin togance maka adadin da bai fi kamar 10 ba ne, da kuma wanda ya rigaye shi, shi ma Tustari, wanda muka kawo maganarsa wadda take nuna cewa innahum lam yazalu majbulina ala tawashuh an-nifaq, sun riƙi munafirci a matsayin wishah, wani abun adonsu, wa tarashuh ashiqaq, da kuma sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sabawa musulunci a matsayin abin da suka hayya suka shirya kansu da shi. To maganan Mamaqani da maganan 'yan shi'an da suka gabace su, wadda muka yi su a darussan da suka gabata, yana nuna cewa da sun zama masu ɗimbin yawa ɗin kamar yadda suke riyawa, la ahatu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sahabati, da munafikan nan sun kewaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qadaw alaihim, haka sun kewaye sahabbansa sun kuma gama da su. Saboda ga kafirai ga munafikai, dukkan su burin su shine mai a ga bayan musulunci. To da sun gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da sun ga bayan sahabbansa da musuluncin gaba ɗaya. Wa aqamu dawlatan, da kuma munafikai su ma sun yi wata daular su, hala zuhuril Islami, hala zuhuril Islami duna qiyamiha. Wa aqamu dawlatan hala zuhurul Islami duna qiyamiha, da kuma sai sun tsayar da wata daula wanda bayyanan musulunci shine yayi hailula, ya katange, ya hana tsayuwan daular munafikai. Saboda a Madina, dab da hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina, akwai wanda ƙabilun Ausu da Khazraj, haka ta ɓangaren Yahudawa akwai Yahudun Banu Quraiza da Banu Nadir da Banu Qainuqa, wani ɓangaren Yahudawa kenan. Sai kuma cikin Laraba akwai Ausu da Khazraj. Su Ausu da Khazraj sun so su naɗa Abdullahi bin Ubay bin Salul a matsayin ya zama shugabansu gaba ɗaya. Ana cikin wannan yanayi sai Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin Madina, ya hijira zuwa gari. A nan ne kuma wannan Ausu da Khazraj ɗin suka zo suka ce masa, ya Rasulullah, akwai matsanancin saɓani tsakanin ƙabilunmu, bayan kuma mu ɗin nan dangin juna ne, mun yi shekara da shekaru muna ta faɗa, muna ta kashe junanmu. Idan ka zama mai ɗinki ɓaraka a tsakaninmu, dukkanmu za mu goya baya, mu yi imani, mu kama abin da ka zo da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kunnensu, ya musu wa'azi, ya zama kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine mai ɗinke tsakaninsu.
Haka ya ɗinke tsakanin nasu. Dogon saɓani da aka yi shekara da shekaru suna kashe junansu ya gushe a tsakaninsu, suka zama 'yan uwan juna. To sai wata rana su Yahudawan nan sai suka zo suke ƙoƙarin tuna musu irin abin da ya faru na faɗa a tsakaninsu a da can. Sai suka tayar da zakamin kowanne, aka tashi kamar za a sake yaƙin. Sai Allah ya saukar da ayoyi, ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan min allazina utul kitab. Yahudu ne suke so su cinna wutar ƙiyayya da faɗa da saɓani a tsakaninku. Idan kuka musu biyayya, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mayar da ku kafirai bayan da kun yi imani. Kun kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun bi abin da ya zo da shi, to za su mayar da ku kafirai bayan imaninku. Allah yake cewa wa kaifa takfurun, a ta yaya za ku kafirce? Wa antum tutla alaikum ayatullah, ana muku tilawar ayoyin Allah, Qur'ani yana cikin ku, Annabi yana karanta muku shi. Wa fikum rasuluhu, a cikin ku kuma ga manzon Allah yana muku bayanin shari'a. Kada ku kafirce bayan ga Qur'ani ga sunna a cikin ku. Ta yaya za ku kafirce? Abin mamaki, ga ana tilawar ayoyi, ga kuma manzo yana karantar da ku hikimar da Allah ya bashi, ta yaya za ku kafirce? Fikum rasuluhu wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Yace ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, ku bi dokokin Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wa'tasimu bihablillahi jami'an, duk ku yi riko da igiyar Allah, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Abin da Yahudu suke neman ku yi na rarrabuwa, na tuno muku sabanin ku, na yaƙi, kada ku yi haka. Wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum, kuma ku tuna ni'imar Allah akan ku, iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum, da kun kasance makiya juna, sai Allah ya daidaita tsakanin zukatanku. Fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi, sai kuka waye gari da ni'imar Allah ikhwana. Aya ɗaya ta ambaci ni'ima sau biyu. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum, kuma ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Wace ni'ima? Ni'imar haɗin kai da Allah ya kawo a tsakaninku. Iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum, da kun kasance makiya juna, sai Allah ya ɗinke tsakanin zuciyanku. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, ba da dabaranku ba, asbahtum bi ni'matillah ikhwana. Wannan kuma yana nuna al-insan ya tabarra min haulihi wa quwwatihi. Duk abin da ka samu ka ɗauka ni'imar Allah ne, sai kuka wayi gari da ni'imar da Allah ya muku kuna ƴan uwan juna. Wato ba dan wannan ni'imar ba da ba ku kasance ƴan uwan juna ba. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, da kun yi kusan fadawa cikin wuta sai Allah ya tsamar da ku daga wuta din. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Wal takum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa la takunu kal ladhina tafarraqu, kada ku zama kamar waɗanda suka yi tafarruki, suka rarraba, wa ikhtalafu, suka yi saɓani, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh, tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jama'a wa taswaddu wujuhu ahli al-furqati wal bid'ah. Fa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. To kaga a wannan kissa da sababin nuzul na saukan waɗannan ayoyin batun kabilan Ausu da Khazraj ne, wanda suna so su naɗa Abdullahi bin Ubay bin Salul, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zama jagoransu a garin Madina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya zama ba a naɗa shi ba. To ba dan ko in ce da waɗannan munafikan suna da yawa a garin Madina, ya zama musulman su ne 'yan tsiraru, to tabbas da sai waɗannan munafikan sun tsayar da daularsu a garin Madina ɗin, wanda bayyanan musulunci shine hala duna qiyamiha. Malam yake cewa wa aqamu daulatan, kuma da sai munafikan nan a garin Madina sun yi wata daula, hala zuhurul Islami duna qiyamiha, wanda bayyanan musulunci shine ya hana tsayuwar wannan daula ɗin a garin Madina. Walakinnahum, sai dai hakikanin lamari, kanu qillatan haqira, munafika a garin Madina sun kasance, a garin Madina da kewayen Madina sun kasance kaɗan ne, rainannu, abun a raina musu, ba yawa suke da shi ba. Wa shirzimatun qalila lam yakul lahum hawlun wala tawl, ba su da wata dabara, ba su da wani ƙarfi. Wa quwwatu aqidati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waqafat hajizan mani'an bainahum wa bain mukhattatatihim.
Kuma ƙarfin aƙidar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya tsaya a matsayin hajiz, wato abin da ya katange ya sha makance, mani' hajiz mai ƙarfi da ya hana bainahum, ya hana su wannan munafikan, wa baina mukhattatatihim, su cimma ababen da suka tsara suke so su cimma. Wasuran, kuma ƙarfin aƙidar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya zama katanga aliyan maɗaukaki, mana'ahum, wanda ya hana munafikai a garin Madina min tahqiqi ma'aribihim, su samu burinsu da abin da suka shirya da abin da suke so ya haƙaƙu ya tabbatu. Suna so su yi daula a garin Madina, amma wato ƙarfin aƙidar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya zama katanga mai tsayi wanda ya hana su su cimma burinsu. Lidhalika lam tasdur minhum illa aqwalun yasira. Shi sa in ka duba za ga maganganun da munafikai suka faɗa har aka gane munafircin su daga maganan su, wanda Allah ya ce wala ta'rifannahum fi lahnil qawli, kuma wallahi zaka san su, zaka gane su daga lahan, kuskure da aƙidar su a cikin zancen su zai fito, saboda labarin zuciya a tambayi fiska. Duk yadda mutum ya kai ga ɓoye munafircin, wa mahma yakun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala nasi tu'lami. Inda mutum yana da ɗabi'a yayi ta ɓoyewa, yayi ta ɓoyewa, to wataran daga ɗan abin ɗin maganarsa zaka gane wani abu na abin da yake ɓoyewa ɗin. Shi yasa in kana so ka tattara abin da munafikan suka faɗa, lam tasdur minhum illa aqwalun yasira dallat ala khabi'ati afidatihim, wanda suka yi nuni kan abin da zukatansu suka ɓoye, wa ma ya'tamilu fi nufusihim, da abin da ke cikinsu yake musu ƙaiƙayi a cikin wato rayukansu, min hiqdin, na wato hiqd da hassada da ƙyashi da ƙyama da fin wanda yake bunne a cikin zuciyarsu, nahwal Islami, wanda suke yin wannan ƙyashi din ga musulunci, wa rasulihi, da annabin musulunci, wa ashabihi, da kuma sahabban wannan annabi din. A taƙaice maganan da ya faɗa bal kathratuhum fihim, wannan ƙarya ne ma makani dama, kuma ƙarya a wajen 'yan Shi'a abu ne wanda ya zama musu tufa. To dai bayan kawo maganan Mamakani, gabaninsa maganan Hassan Shirazi, gabaninsa maganan Tustari, shi Mamakani a cikin Tanqihul Maqal shafi na 213, shi kuma Hassan Shirazi malamin Shi'a na wannan zamani, shi kuma a cikin littafinsa da ya kira shi Ash-Sha'airul Husainiyya, da kuma shi Tustari, shi Sha'airul Husainiyya ka duba shafi na 8, na 9, na 10, da kuma Tustari a cikin littafinsa Ihqaqul Haq, shi kuma a shafi na 3, wanda dukkansu zaka ga cewa suna nuna wai akwai munafikai da yawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal musulman kan ma wani adadi ne zaka dan iya ƙirga su, kamar yadda shi wato Hassan Shirazi ya kirgo sunan wasu, yana ce da Annabi bai karɓi munafikan nan ya karɓi musuluncin su ba, to da lallai wadda za su kasance kawai tare da shi a sahunsa lokacin yakan makiyansa 'yan kusa-kusa da nesa za su zama shi annabin ne da Aliyu da Abu Dharrin da Salman da wani adadi kaɗan, adadin qalil min as-safwatil muntajabin. Bayan kawo maganganunsu sai malam mai littafin mu Awjazul Khitab fi bayani mawqif shi'ati min al-ashab ya ce wa hunaka aqwalun ukhra kathira, akwai maganganu da yawa banda waɗannan guda uku, sadarat an shi'a, wanda 'yan Shi'a suka faɗe su, tuhawilu ilsaqa tuhmatin nifaq, wadda suke ƙoƙarin laƙaba ko ƙaƙaba tuhumar cewa sahabbai bi sahabatin athar, sahabbai tsarkaka, wai munafikai ne. Ab'ada ma yakununa an littisafi biha, wanda sahabbai kuma sun yi nesa da siffantuwa da siffar munafirci. Alhamdulillah, sahabban Annabi ba munafikai ba ne. Wanda ya karanta Qur'ani zai ga siffofin munafikai, zai ga siffofin muminai. Sahabbai muminai ne nagari. To dai a nan malam bayan kawo guda ukun can bai so ya sake kawo wasu maganganun ba, ya wadatar da ukun. Ya ce amma in kana son ka samu ƙari, unzur ala sabilil misali lil hasr tafsirul Qummi, ka duba tafsirin Qummi mujalladi na 2 shafi na 186, da Burhan na Bahrani, shi ma malamin Shi'a, mujalladi na 3 shafi na 299, tafsirus Safi na Kashani mujalladi na 2 shafi na 342, Qurratul Uyun na Kashani din shafi na 416. Tun daga 416 har 470 za ka samu maganganunsu, wato shafuka kusan 54 da suke ta kawowa da suke ƙoƙarin nuna munafirci ko kuma wai siffanta sahabbai da munafirci, wanda sahabbai kuma mutane ne Tsarkaka. To yanzu mun gama kawo maganganun su. In Allah ya kawo mu bayan dan hutu rabin lokaci da za mu je, za mu dora daga wannan don mu yi raddin maganan su. Sai ku dakace mu.